Shugaban ƙasa, babanmu, baban talaka, Alhaji Muhammadu Yusuf, baban Abba, tare da 'yan jarida. Wasu makiya ba su ji daɗi ba. Yau cikin group ga har mutanen da yau nake jin nauyinsu, yau sai gashi sun zo sun bayyana mini asalin huskarsu na ƙiyayya da suke ga Muhammadu Yusuf, baban Abba. To kamun in kai ga wa'in ga masu kiran kansu horar hula, amma ni na sani a nan gaba za ku gane tatattun 'yan adawa ne, suna da jam'iyya. Sun laɓe da sunan horar hula ne, sun zo sun saka rigar horar hula. Za su zo su ci mutuncin Alhaji Muhammadu su kuma su shigo cikinku su warci mutane, su kawo muku diversion tsakaninku, su raba kawunanku. Saboda sun ga 'yan jam'iyyar PNDS Tarayya dun Nijar yau, inda Tchiani zai mika mulki ga farar hula ya ce a yi zaɓe na farar hula na demokradiyya, babu wata jam'iyya da ta isa ta ja gaban PNDS Tarayya ko gobe. Amma 'yan jam'iyyar PNDS Tarayya, in ba ku kama jikinku ba, mutanen ga makiyanku ne za su zo su raba kanku biyu. Saboda haka magana da kuke akan cewa an ci amanar Bazoum, Muhammadu Yusuf shi ya so Bazoum lokacin da aka ƙi shi. Muhammadu Yusuf shi ya ɗaga hannun Bazoum lokacin da 'yan Nijar suka ƙi shi. Muhammadu Yusuf shi ya so Bazoum lokacin da aka ce shi ba ɗan ƙasa ba ne. Donc c'est grâce à Muhammadu Yusuf il a gagné l'élection. Bazoum Mohamed. Donc ni abin da nake so da ku, ku taho MPNDS ku dunkule kan kuri guda. Muhammadu Yusuf masoyinku ne. Muhammadu Yusuf masoyin Nijar ne. Yau ko dabba ya san Nijar ta sauya. Des années passées, allez-y sur Google, ka rubuta Niger bisa Google, a nuna maka Nijar kana jin kumyarta. Muhammadu Yusuf shi ne ya zo da salo na haɗin kan al'umma, haɗin kan ƙabilun Nijar. Mu zama uwa guda uba guda. Ko kun manta shekaran jiya, shekaran jiyan ga, har ku nawa ne, su wane ne suke cikin mulki na soji, na polis, na gendarme? Muhammadu Su ne ya zo ya hau mulki, ya ɗauko ku, ya cakuɗa ku, ya maida ku uwa guda uba guda. Har kun manta wannan? Shi da kanshi wannan da ajiye ya zo da salo irin na mai gidan shi, kamar yake gai yadda yake gai a bakin shi kowane diskurkin shi. Da ya bi salo irin na mai gidan nashi baban Abba, da wani abun bai zo mishi haka nan ba. Saboda mi? Salo irin na baban Abba shine yake tahiya da Nijar. Alhaji Muhammadu Yusuf kamun ya zo ga mulkin Nijar ya isko rebel da kabilanci ana so a tada shi. Sai ya ɗauko wani ƙwararren wanda ake jin nauyin shi, ƙwararre wanda ya iya sasanta rikici tsakanin ƙabilu, ƙwararre wanda ya iya magana wurin ya sa rebel su ajiye makamansu, shine Brigi Rafini. Ya jawo shi ya bashi premier minister, kuma Nijar ta zauna lafiya. Saboda haka salo irin na Muhammadu Yusuf abu ne mai wuya mu samu shugaban kasa irin na Muhammadu Yusuf. Sunana Abba Khalid, kuma hajiyar Saudiya da kika ce ni ba kowa bane, in iya da kaina, Muhammadu Yusuf ba abin da ya muni. Ni Muhammadu Yusuf ni ba ni ba nike so ya ma. In ya ci gaba da yi ma 'yan Nijar, alhamdulillah. Ke yadda magaranci, ki koma cikin garin da magaran shekara 10 da ta gabata, da magaran haka take yanzu. Daga Tano zuwa da magaran shekara nawa kuna kuka kwalta babu na ƙwarai. Muhammadu Yusuf ne ya zo gida muku. Yau ruwa famfo kusan 17 forage aka yi a yankin da magaran mulkin Muhammadu Yusuf. Saboda haka ku bar yarda da makiya wanga raba kanku za su, kuma 'yan adawa ne, wallahi ba 'yan war hula ba ne, 'yan siyasa ne tsantsar su, na gaya muku.
Muhammadu Isu shine ubanmu, shine uban 'yan Nijar. Kuma ko gobe muna goyon bayan shi, muna tare da shi. Kai in shi zai dawo kan mulki ma, wallahi muna tare da shi 100% mu matasa, kuma za mu zaɓe shi. In dai salo ne irin na Muhammadu Isu za a yi mulki na haɗin kan al'umma, na zaman lafiya, na cakuɗa mu zama uwa guda uba guda, mai kuɗi bai yi talaka ba. To wannan goyon bayan muna da shi 100%, muna ba shi wannan goyon bayan baban Abba, mijin Malika. Duk wa'inga da suke kuwa a nan Yamai, nan Yamai shekara 10 ba ta kalluwa. Mahamadou Issoufou, c'est un désert. C'est grâce à Mahamadou Issoufou, il est devenu ce qu'il était ici à Niamey. Ici Niamey, le Niamey ta zama abin da ta zama zance. Saboda haka ku koma ku shiga taitayinku. Ku shiga taitayinku. Wallahi makiya za su raba ku da asalin masoyinku, Alhaji Muhammadu Isu. Allah ya tsare shi da tsarewar shi. Allah ya bar mana shi, Allah ya ƙara mishi shekaru. Baban Abba, Isa Musa Abba.